Bariki da Kuɗi, kashi na 9. Sumi ta raka ta motar Aman, su kuma suka shiga ta su Najib. Tunda Samha ta shigo motar, Aman ke satan kallonta, domin ta yi mai kyau ba kaɗan ba. Ita ma kallonsa take, a zuciyarta tana yaba kyau da haɗuwa irin ta Aman, mutum kamar shi kansa. Ga ƙamshin turarensa gaba ɗaya ya mamaye motar, ya ba da wani yanayi mai daɗi har suka ƙarasa gurin dinner babu wanda ya wa ɗan uwansa magana. Najib ne ya kira Ali ya sanar ma da MC ga su nan shigowa. Nan fa MC ya sanarwa a gyara, ga ango nan shigowa shi da amaryarsa. Nan fa DJ ya saki sauti mai daɗi na ango da amarya. Najib da El Sadiq suka jera, Sumi da Momi su ma suka jera. Aman da Samha a tsakiyarsu suka shiga hall ɗin. Nan fa guri ya ɗau tafi da sowa kamar za a tada gurin. Masu hoto suka fara aikin su yanda Aman ya maƙala Samha a jikinsa. Za ka ɗauka love suke buga mai capacity. Har suka isa mazauninsu aka fara gabatar da taro. An ci an sha an yi komi, nan MC ya buƙaci su Aman a fili. Aka sakar musu sauti mai narkar da zuciyar masoya. Hannunta ya riƙe tare da ɗaura shi a kafaɗarsa, ɗaya kuma a bayansa. Shi ma hannunsa na hagu na kan ƙugunta. Suka fara juyawa ana ɗan taka rawa yanda sautin waƙar ke tafiya a haka suke taka rawa gwanin ban sha'awa. Nan fa abokai suka shiga zubar da kuɗi kamar ba su san zafin neman sa ba. Kafin a baiwa Mom fili, ita ma da 'yan uwanta suka zuba wa su Aman kuɗi sosai. Sumi da El Sadiq da Najib dala suka zuba Aman da Samha, shi ma Aman kari yake wa Samha da kuɗin ƙasar Makka, ita kuma tana kara mai da na dala. Kafin su juyo kan su Najib suna zuba musu kari, abin ya ƙayatar sosai. Bayan sun koma gurin zaman su, abokan Aman suka fito da 'yan mata aka ɗan cashe. MC ya ce yana da wata babbar kyauta zuwa ga ango da amarya, saboda haka a fito fili su rufe idanunsu. Kafin MC ya ce su buɗe, daɗin Aman ne ya zo shi da abban Najib da sauran manyan abokan kasuwancinsu. Nan fa DJ ya saki kiɗa, daɗi ya musu ruwan daloli shi da abokansa. An yanka kek an yi komi. 12 daidai na dare aka tashi dinner, komai alhamdulillahi. Washe gari Momi ta shirya walima saboda ranar za a kai Samha. An buga jakukkuna da atamfofi, bedsheet. Ƙarfe 4 aka fara walima, aka gama ƙarfe 6. Aka fara rabon kaya. Duk wanda ya zo wannan waliman ya sami kyauta na ban mamaki. Ga jakunkuna masu ɗauke da hoton ango da amarya. Taro ya watse lafiya bayan an yi sallan isha'i. Shirye-shiryen kai amarya sai lokacin. Wani marayan kuka ne ya zo wa Samha. Duk wannan abin da aka yi kamar wasa ta ɗauke shi, sai yanzu ta tabbatar da aure fa za ta yi. Zaman gidan miji za ta yi saboda an yi mata nasiha mai ratsa zuciya abban Najib ya yi mata. Ƙarfe 9 motocin ɗaukan amarya suka iso. Da ƙyar Momi ta fito da Samha, kuka take sosai, ita ba za ta je ba, ta fasa auren. Da ƙyar aka saka ta a mota zuwa gidan Daɗi, ya saka mata albarka. Suka je gidan Hajiya Sara, ba ta gida. Daɗi ya mata addu'a sosai kannan aka tafi ita gidan Aman. Motar amarya na fita ta sa Aman na shigowa. Daɗi ya mata faɗa da wa'azi mai ratsa zuciya kannan suka fito. A falo ɗin Haidar ya shirya kannan suka wuce gidansa. Sai tsiya abokansa ke yi masa. Najib ne ke ba da amsa, ga madara mai sanyi, ya ce, "Friend, ka sha wannan, baka ci komai ba fa tun safe." Kamar ba zai karɓa ba amma tabbas yana jin yunwa. Karɓa ya shanye ya jefar da kwalin. Ko da suka isa, Sumi da wata 'yar ƙanwa Momi ne kawai aka bari tare da Samha. Kusa da ita Aman ya zauna, aka yi musu addu'a kannan El Sadiq ya baiwa Sumi kuɗin siyan baki suka raba miliyan 2. Najib ya wuce da su gida bayan sun dire masa kayan ciye-ciye. Suna fita Aman ya tashi a falo ya zauna yana ɗan hutawa kafin ya koma ciki. Yanda ya barta haka ya same ta, sai kuka take. Taɓa baki yayi kannan ya ce, "Tashi ki yi alola mai sallah." Cikin saƙewar murya ta ce, "Ni ina da alolata." A bar sallah ya shimfiɗa musu. Daman Sumi ta fitar mata da hijab da kayan bacci ta kawo nan ɗakin Aman. Sallama suka yi, dafa goshinta ya mata addu'a kamar yadda addini ya tanadar. Tambayoyi mata game da wasu abubuwa da suka shafi addini, komai alhamdulillahi. Kannan ya je kicin ya ɗauko plate da cup ya dawo. Gasasshen naman kaza ya zuba musu da madara don yunwa yake ji. Kallon ta ya kannan ya ce, "Baki jin yunwa ne?" Ɗaga mai kai ta yi alaman eh. Bai ƙara magana ba, ya ci nama kaɗan ya sha madara kannan ya shiga dressing room ya tuɓe ya shiga wanka. Samha kuwa yunwa take ji sosai. Fargaba ce kawai ta hana mata cin wannan naman. Kwashe kaya ta yi zuwa kicin, nan ta ci nama ta sha madara da ruwa kannan ta dawo falo bai fito ba. Bathroom ɗin falonsa ta yi wanka ta shirya cikin rigar bacci ta shafa jikinta da humra da Momi ta saka mata a kayanta.
Ta jima a tsaye a gaba tana kallon rigan, babu abin da ta rufe, komai ana gani. Ita da babu duk ɗaya ne. Tana jin motsinsa ta yi saurin kwanciya tare da jan bargo kar ya ganta a haka. Daga shi sai gajeren wando, ya feshe jikinsa da turare kannan ya zo ya addu'an kwanciya. Kwanta ya tare da ɗan jan bargo, ƙamshin humrar jikin Samha ne ya daki hancin shi sai da abarsa ta harba. Daman tun da ya shiga wanka take a miƙe, da ƙyar ta ɗan kwanta, wani abu ya je yana fisgarsa. Kasa jurewa ya bai san lokacin da ya jawo Samha jikinsa ba. Yana shinshina jikinta kamar wani zawwatacce. Samha kuwa mutuwar kwance ta yi, ko motsin kirki ta kasa yi saboda kyakkyawar rungumar da ya mata. Yana tura fuskarsa a cikin rigarta yana lalubar breast ɗinta. Jin rigarta tana hannun maji daɗi. Yaga ta yi tare da cafke breast ɗinta yana murza su yana fitar da wani numfashi. Tura ɗaya a baki yana mata wani irin tsotso na fitar hankali. Murza breast ɗin Samha yake kamar na barban mace. Azaba duk ta isa Samha, kuka ta so mai amma a banza don ko jin ta baya yi. Cikin fitar hayyaci ya danna mata, daidai lokacin Samha ta fasa wani azababben ihu tana juya kanta saboda azaba. Aman kuwa jin ƙofar a rufe ya ƙara danna abarsa, sai a na uku ya ji ya fasa ƙofar. Wani daɗi na ratsa shi har tsakiyar kwanyensa. Cikin yanayin da bai san inda kansa yake ba, ita tun tana kuka har ta daina sai ajiyar zuciya take yayi tare da kwanta a jikinta ba tare da sauka ba. Samha kuwa lokacin ta yi nisan kiwo, ba ta gane komi, duhu kawai take gani. Bugun zuciyarta ya yi ƙasa sosai. A hankali Aman ya zare jikinsa daga nata yana kunna hasken ɗaki. Towel ya ɗaura kannan ya dawo gaban bed ɗin. Gabansa ya yi mugun buga ganin yadda Samha ke kwance ko numfashi ba ta yi, ga idonta a ƙafe. Gaba ɗaya ya rikice ya rasa abin da yake. Can ya tuna fa shi doctor ne a ɓangaren mata. Cikin sauri ya shiga bathroom ya haɗa ruwan ɗumi ya ɗauke ta ya saka ta a ciki. Ajiyar zuciya ji ta sauke kafin ta fashe da marayan kuka. Tausayi ta bashi sosai, haka ya sauya mata ruwa har sau uku kannan ya mata wanka suka fito. Ya sauya bedsheet ya kwantar da ita kannan ya dawo ya haɗa mata tea, da ƙyar ya samu ta sha. Ya bata magani ya mata allura, wani mai ya ɗauko ya shafa mata a cikin ɗinta kannan ya kwanta gefenta yana bata haƙuri. Banza ta yi masa, sai kuka kawai take duk da ta samu sauƙin jikinta. Rungume ta yi a jikinsa suna shaƙar numfashin juna. Cikin yaren English yake magana. "I'm sorry for everything, my princess. Ban yi tsammanin zan same ki a virgin ba, shi yasa na zo miki a haka, amma ina mai baki haƙuri ki gafarce ni. Kowace mace haka take fama a darenta na farko in dai budurwa ce mai ƙananan shekaru. I'm so sorry again, ba zan ƙara ba." Yana faɗin haka yana shafa sumar kanta. Sai lokacin ta ji sanyi cikin zuciyarta, duk da ba auren soyayya suka yi ba, amma ta gode ma Allah da ya tsare ta daga aikata zina kamar yadda Inna Talatu ta ɗaura ta a hanya. Limshe ido ta yi tana shaƙar ƙamshin jikinsa har bacci ya kwashe ta. Aman kuwa duniyar tunani ya faɗa, ya aka yi aikata wa Samha haka? Gashi har yanzu idan ya tuna yanayin da ya shiga lokacin da ɗinsa ke ratsa ɗinta har tsigar jikin shi tashi take. Samha ita ce mace ta farko da ya taɓa jin haka a Samha ita ce mace ta farko da ya taɓa jin wannan yanayin a tare da ita. Ta gamsar da shi ta yadda baki ba zai iya faɗi ba. Duk da yarinya ce ba za ta wuce 19 to 20 years ba. Bacci ya kwashe sa. Yau ko asuba bai samu ya fita ba. Ya tayar da Samha ta yi sallah ta saka mai kuka. Da lallashi da komai ya taimaka mata ta yi sallah. Barci ta koma saboda allurar da ya mata bacci take sakawa. Ɓangaren Hajiya Sara kuwa wurin boka ta koma bayan sun gama aikata masha'arsu. Ya ce, "Kin aikata babban kuskure ran da aka ɗaura aure na ce ki dawo, amma sai washe gari kika dawo. Abin da na shirya kin rusa komai, sai dai mu bi wata hanya saboda ya riga ya sadu da ita iya wuya, ba zai iya rabuwa da ita ba. Saboda haka akwai abin da na shirya kuma na gano tana da alaka da wasu manyan aljanu masu ƙarfin gaske. Abu na biyu, ita da shi suna da alaƙa mai ƙarfin gaske. Na yi duk abin da zan yi amma na kasa gano kowace irin alaƙa ce. Yanzu abin da za mu jira, duk ran da ya kuma saduwa da ita suna cikin wannan yanayin, zan tura aljana Makau ta shiga jikinsa ta mayar da shi baya iya komai, da shi da babu duk ɗaya ne. Daga nan za mu fara gabatar da aikinmu." Daɗi ne ya kama Hajiya Sara, godiya ta yi kannan ta dawo gida kusan ƙarfe 3 da wani abu. Ɓangaren Inna Talatu ko sai hidimar biki ake. Yau Lahadi aka ɗaura aure. Ya ce ƙarfe 2 Abuja za su wuce, daga shi sai ita. Jirgi za su hau, aka yi musu rakiya. Bayan sun isa Hajara ta kira Inna Talatu suka yi waya kannan ta shiga wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin wasu riga da siket masu kyau. Ta nufi bedroom ɗinsa za ta shiga kenan ta ji muryarsa yana waya da wani yana faɗin, "Yanzu haka na zo da ita Abuja. An ɗaura aure, ka san dodon tsafi ya sanar Da ni cewa na bayar da matata Sadiya, na samu yarinya mai masifar son abin duniya na aura, sai ta baya zan dinga amfani da ita ba ta gaba. Daga nan dukiya za ta ƙara taso min, zan zama hamshaƙin mai kuɗi. Kaga shi kenan na huta. Ran da na baiwa dodon tsafi Sadiya, ranar ita kuma uwar Hajara ta je gurin boka aka haukata ta, kaga babu wanda zai zarge ni. Dan yanzu haka an gama da babinta. Ya fashe da dariya. Hajara kuwa fitsari ta ji ya jiƙa mata wandonta, da gudu ta bar gurin. Shi kuma jin motsi ya fito ya hange ta ta shige bedroom. Da sauri ya bi ta yana mata wani mugun kallo ya ce, "Na san kin ji komi, saboda haka daga yau babu ke babu zuwa ko ina daga nan sai nan." Ya ɗauki wayar ta ya fita. Key ya saka a falon kannan ya bar gidan. Hajara kuwa wani kuka ne ya zo mata, gaba ɗaya ta rikice zuwa yanzu ya za ta yi, shikenan ta kawo kanta lahira. Ahmad kuwa ba su farka daga bacci ba sai ƙarfe 11 na safiya. Taimaka mata ya ta yi wanka, ya kai ta bedroom ɗinta kannan ya yi wanka ya shirya cikin lallausan yadi milk color, ya yi kyau sosai har wani sheƙi face ɗinsa ke yi. Wayoyinsa ya ɗauka zuwa falon ƙasa, kayan abinci ya tarar. Da mamaki yake kallon kayan. Najib ne ya kira sa ya ɗauko. "Friend, Mommy ta aiko muku da breakfast, ta ce me za a kawo muku da yamma?" Dan shafa sajen fuskar sa yayi kannan ya ce, "Duk abin da aka yi is okay." Najib ya ce, "Man, ya na ji muryarka ka yi sanyi sosai, hope dai lafiya?" Amar ya ce, "Fine, okay, ina Samha?" Amar ya ce, "Ga ta nan a kaina." Dariya Najib ya kannan ya ce, "Me na fusata haka ango? Ka sha daɗi, ina fatan baka farke 'yar mutane ba ko? Ko da yake babu abin da za ka yi da ita ai." Najib ya faɗi yana dariyar iskanci don ya san maganin da ya saka masa cikin madara ko ƙarfe ne shi dole ya nemi mace. Amar kuwa tsaki ya ja kannan ya kashe wayar. Samha kuwa riga da siket ɗin atamfa ta saka, ɗinkin ya mata kyau sosai. Turare ta shafa kannan ta lulluɓe jikinta saboda yunwa take ji, sai ɗingisa ƙafa take tana tafiya. Hango ta sai yamutsa fuska take tana tafiya. Tashi ya zuwa inda take, cak ya ɗauke ta ya dire ta akan kujera. Gaba ɗaya ya manta bai shafa mata maganin ta ba da ta yi wanka. Sama ya haura ya ɗauko maganin da allura ya dawo. Kicin ya shiga, plate ya ɗauko da spoon ya zuba mata wainar shinkafa da miyan nama a kai. Sai kunun gyaɗa ya ji madara ya bata kannan ya zuba ma kansa. Waina ɗaya ta ci, kunun ta sha sosai don bakinta ba daɗi. Kicin ta shiga cikin dabara sai ware ƙafa take, hannunta ta wanke kannan ta dawo yana kallon ta, dariya take bashi yadda take tafiya kamar 'yar kaciya. Sai da ya kammala kannan ya bata magani ta sha, ya ɗauko allura, nan fa idanu suka ciko da hawaye. Cikin sanyin murya ta ce, "Please kar ka yi min allura, ba na so, ka rabu da ni."